Kafin mu fara cewa komai, ku kalli wannan faifan bidiyon mai motsi na Lamine Yamal ku gani.
¡Al semáforo! ¡A vender pañuelos al semáforo! ¡A vender pañuelos! ¡A vender pañuelos! ¡Vender pañuelos!
Wannan shine faifan bidiyon da yake tashi tare da janyo kace na ce biyo bayan wasan da aka buga jiya na El Clasico. Dalilin kuwa ba komai ba ne face jiyo yadda wasu gungun magoya bayan Real Madrid suke furta wa yaro matashi Lamine Yamal ɗan shekara 17 kalaman ɓatanci da ke kuma nuna wariyar launin fata. Ga kalmar da suke faɗa.
¡A vender pañuelos al semáforo! ¡A vender pañuelos! ¡A vender pañuelos!
Daga nata ɓangaren, Real Madrid ta yi abin a yaba mata duba da yadda ta yi maza ta saki saƙo mai Allah wadai da alkuwar lamarin, inda ta ce Real Madrid baro-baro tana yin Allah wadai da duk wata irin halayya da ke nuna wariyar launin fata a ƙwallo ko kuma a wasanni kowane iri ne. Saboda haka ba mu ji daɗin zage-zage da ke da alaƙa da wariyar launin fata ba ko kaɗan daga cikin magoya bayan mu suka nuna a cikin lungun filin wasan. Saƙon na Real Madrid ya karkare da cewa Real Madrid tuni ta buɗe bincike domin gano tare da bankaɗo waɗanda suka aikata wannan laifin mai ban haushi da takaici domin fuskantar fushin kuliya ki sabo. A wani rahoto da ɗan jaridar nan ɗan ƙasar Italiya wato Fabrizio Romano ya saki a yau, ya nuna cewar hukumar ƙwallon ƙafa ta La Liga ita ma ta sanar da cewar za ta ɗauki tsauran mataki akan wannan lamarin da kuma al'amarin da mutanen nan suka aiwatar a cikin filin. Idan dai za a iya tunawa, a filayen wasanni na ƙasar Spain, musamman a gasar La Liga da kuma wasannin da ake bugawa a ƙasar Andalus ɗin, 'yan wasa na yawan fuskantar irin wannan zage-zage, musamman ma baƙaƙe, domin ko a kwanan nan wani magoyin bayan Atletico Madrid ya rabauta da tafiya gidan ɗan kande bayan kotu a ƙasar Spain ta same shi da furta kalaman wariyar launin fata ga ɗan wasa Vini Junior. Zuwa yanzu dai har yanzu Vinicius bai fito shi ma ya yi Allah wadai da wannan kalaman ba, duk da yana ɗaya daga cikin 'yan wasan da suka fi fuskantar irin wannan kalamai. To sai dai a iya yi masa uzuri idan aka yi la'akari da yadda Barca ta yi wa Real Madrid wankin kunkurin bala a jiya har cikin filin wasan su na Santiago Bernabeu. Yanzu haka tawagar ta Hansi Flick ta shiga gaban masu riƙe da kambun na La Liga wato Real Madrid da tazarar maki daidai har guda shida, inda take kololuwa a saman teburin La Liga tare da tarin maki guda 30 wanda ta samu a cikin wasanni guda 11. Wataƙila ƙwallon da Yamal ya zura har ya je wajen yana cewa kwana su kwantar da hankalinsu tare da nuna musu sunan shi na da alaƙa da zage-zagen da suka yi masa, duba da yanayin wajen da aka yi abin da kuma wajen da ya murna duk waje ɗaya ne. Allah ya kyauta, kuma muna fatan za a ɗauki mataki domin ya zama izina ga 'yan baya masu aikata irin waɗannan halayya. Mun gode 'yan amana, a huta lafiya.